Assalamu alaikum wa rahmatullah, 'yan uwa abokai, barkanmu da yau, barkanmu da sake kasancewa da ku a yau a wani sabon bidiyo. Wannan bidiyo zan nuna yadda ake amfani da Timebox ana samun kuɗi ta hanyar liking na bidiyo ko kuma subscribing, ko kuma dai ka je kai follow na wani page, ko kuma dai kai game, ko kuma survey, shine a baka question, ana tambayan ka wani abu, kai kuma kana bada amsa, kai kuma ana baka kuɗi ta wannan abu. Sai dai wannan abu yana buƙatar consistency, ba wai abu ba ne da zai sa kai kuɗi nan da nan. So yana buƙatar consistency, ana kuma matuƙar samun kuɗi ta hanyar wannan survey ɗin da kuma games ɗin da ake. Akwai offer kala kala da ake amfani da su a ciki. Insha Allah wannan bidiyon zan muna bayani yadda ake amfani da shi ana samun kuɗi. Haka kuma mu je kai da bidiyon. Idan ya kasance na farkon zan kawo wannan channel, kana alamar subscribe, sannan ka taɓa alamar, sannan ka zaɓi all, sannan ka like wannan bidiyo, sannan ka share zuwa ga yan abokai su gani su amfana. Idan ka haka, lokacin da na sabon bidiyo kai tsaye za a sanar da kai. So da farko akwai link na ajiye muku a description ko kuma a wajen comment. Idan baka san description, ka taɓa sunan bidiyon. Idan a YouTube kake kallo, ka taɓa sunan bidiyon, zaka ga link na Timebox ko kuma a description ko kuma wajen comment zaka same shi. So zan danna link ɗin kamar haka, gashi nan Timebox ya buɗe, zai kawo ka wannan shafi, zai buƙaci kai sign up. So ana buƙatar ka sign up, za ma ka iya continue with Google. So kamar ka gani a ƙasan nan, in kuma za ka yi sign up da sai ka danna a nan. In kana so ka yi sa email ɗinka, ba ka yi da Google ba. So zan zo in continue with Google, gashi nan, sai in danna akan continue with Google na ƙasan domin ya fi sauƙi. So ka danna akan continue with Google kamar haka, zaka jira shi kaɗan, sai ka zaɓi email ɗin da zaka yi amfani da shi wajen buɗewa. So zan zaɓi wannan email ɗin kamar haka. So ga nan akan continue. So kana zaɓen email ɗin da aka buɗe, zai buƙaci ka danna akan continue domin ka ci gaba da wannan email ɗin, domin ka tabbatar da shi zaka yi amfani. So bara ya wuce mu nan mu gani. So bayan ya gama, sai ka ɗan scrolling, ga wani guri ya ƙara cewa anan continue, sai ka danna akan continue kamar haka. So bayan ka danna akan continue, nan ma za ka ɗan jira shi kaɗan. So a nan gurin za ka ga sun baka bonus a ɓangaren wallet da kuma wajen bonus ɗin za ka ga sun baka bonus na 0.3 ne ina tunanin. So za ka gani ba su bani ba, kasance na riga na buɗe a wannan wayan. So ba sa buƙatar irin multiple account ɗin nan. So a nan gurin za ka ga sun baka survey guda ɗaya. Ga wani survey na a nan gurin sun baka guda ɗaya, zai ɗauke ka minti 6, kuma za ka samu dala 1.62, $1.62. So ana so ka kammala wannan survey ɗin a mintuna 3. In za ka fara shi, ka danna akan start. So shi survey gaskiya yana buƙatar ka iya turanci sosai, yana buƙatar kana jin turanci sosai kafin kana wani tambaya ne aka mun. So ga nan an bani question guda 30. Idan kuke gani, ga na amsa guda 11. So ana so ka amsa guda 30. In kuma ina gani, ga nan ya ce progress, na samu 34%. So a nan gurin abin da suke nufi, ga nan an mun wata tambaya, ana so in ba da amsa. So na san da cewa wasu ba sa jin turanci, wasu kuma na san da cewa suna jin turanci. Shi dai survey ana samun kuɗi, amma yana buƙatar ka iya turanci sosai. Amma ko baka iya turanci ba, akwai hanyar da za ka yi amfani da ita, wanda za ka yi amfani da AI, kana amfani da ita, sai yana fassara maka wani abu, su kuma kana ba su amsa. So za ka yi amfani da AI, musamman irin ChatGPT. Idan baka san ChatGPT, ku je ku sauke a Play Store. Wannan shine ChatGPT. Idan ku samu ChatGPT, duk wata kalma ta turanci da aka baku wanda ku gane ta ba, sai ku ce me wannan yake nufi da Hausa, zai fayyace muku ita. So a maimakon ka je ka amfani da Google Translate, wani zan baya fayyace maka asalin abin da ake magana da Hausa in ka yi amfani da Google Translate. Amma idan ka yi amfani da AI na ChatGPT, kuma ba ChatGPT ba, kowane kalar AI, in dai ka yi amfani da shi, zai fayyace maka abin da kake so. So misali, ni abin da su tambaye ni a nan gurin, za ku ga suna ce "What is your favorite movie or TV show of all time and why?" So a nan gurin suna magana cewa wanne kalar fim na fi so ko kuma TV show gaba ɗaya a rayuwa na. So misali, idan akwai kalar TV da naka fi so, sai na zo in bayani anan ga kalar fim ɗin da nake so ko kuma TV ɗin, in bayyana dai abin da na fi so a rayuwata, sai na akan next. Za ka ga idan na amsa daidai, za ka ga ya bani step 12. Kaga na amsa 12 kenan. So haka ake yi. Duk turancin da kaga baka fahimce sosai ba, ka amfani da AI, zai fayyace maka abin da kake buƙata domin ka accumulating na wannan kuɗin da suka ce za su bayar na $1 a cikin minti 6. Amma za ka yi sauri ne ka amsa da wuri, domin kawai wannan mintin, in wannan mintin ya cika, zai riga ya koma ba. So bayan ka gama da wannan abin da za ka yi, so a nan gurin za ka zo ka danna wannan hamburger icon nan a nan gurin a domin ka fara task ɗinka kana samun kuɗi. Sai ka zo ka danna akan wannan hamburger icon, ga sunan layuka ne guda uku, sai ka zo ka danna akai kamar haka. Za ka ga ga bayanai nan kala kala a ciki, akwai dashboard da kuma earning da kuma referral earning kamar da gani. Sai ka zo ka danna akan wannan earn ɗin nan, wannan na hudun earn ɗin nan, sai ka zo ka taba akan shi kamar haka. Idan ka taba akan earn kamar haka, za ka ga ga ayyuka nan da ake kala kala. So za ku gani ma ga nan sun bani wannan bonus ɗin 0.3 da suke bayarwa. Abin da za ka yi a nan gurin, ga games nan, ga kuma survey, ga task, ga offer, ga push click, ga kuma refer, ga kuma click.
So abin da za ka yi mafi mahimmanci a nan, kowanne a nan wurin ayyuka ake yi ana samun kuɗi da su. So za mu zo mu danna akan na farko, ko kuma akan games, ko kuma akan task nan, duk wani mu danna a normal ne. Amma zan muna bayani akan abu mafi sauƙi wanda zai sa ka samu kuɗin ba tare da kai wani aiki mai matuƙar wahala ba. So za mu zo mu danna akan task nan kamar haka. Da mu danna akan task, kamar da gani suka ce, "Please note, you must be complete your profile to access this tab." So kamar da gani, dole sai kai complete na profile ɗinka kafin ka samu access, ka samu damar za ka iya wannan aikin. So sai ka zo ka danna akan click here ɗin nan. Idan ka danna akan click here kamar haka, zai buƙaci kai complete na profile ɗinka a domin ka samu damar yin aikin nan. Misali, ga nan wannan profile ɗin na, ga nan amfani da sunan Mas'ud Salisu kamar haka. So zan zo in zaɓi rana haihuwa, misali sa September 1 ga watan January. So sai na zo in sa shekaru, sai na zaɓi 2000, bayan zaɓi 2005 kamar haka, sai na zaɓi 2005 kamar haka. Sai na zo in sa gender, na sa post, sai na zo na zaɓi postal code. Idan baka san postal code ɗinka ba, sai ka zo ka shiga Google. Misali, ka shiga Google ka sa zip code ko kuma postal code. Misali, zan sa zip code ko kuma postal code, duk wanda ka sa. So ni ina Nasarawan Kudan ne, sai na sa zip code Nasarawan Kudan kamar haka. Ga ya bani postal code ɗina, sai na zo in ɗauka kamar haka. So ga nan shine wannan na Nasarawa. So Nasarawan Kudan ba, sai na zo na saka wannan zip code ɗin. Bari in ɗan yi back. Sai na zo na saka wannan zip code ɗin da ya bani a nan wurin. So ga shi zan sa zip code ɗina, ga shi na sa zip code. So ga shi na sa zip code kamar haka. Sai na zo in sake zaɓen shekarar haihuwa 2005. So ga shi na zaɓi 2005 a nan wurin. So wannan yayi. Sai in zo in zaɓi nan country Nigeria, sai kuma state, sai na zaɓi Kaduna. So sai na zo in danna akan update ɗin nan, sai ka danna akan confirm. Dan ka danna akan update profile, za ka ga ce "Success, profile has been updated." Shikenan, ka yi updating na profile ɗinka. Yanzu abin da ya rage ma shine ka je ka fara aiki, ka fara wannan task ɗin. Sai ka danna akan back. Bayan ka danna akan back kamar haka, sai ka zo ka danna akan so ga nan task ɗin ya buɗe. So yanzu idan kuka kula a nan gurin, kamar yadda kuke gani, so ga total task available wanda za mu iya amfani da shi guda 217. Aiki guda 217 ne ya rage wanda za mu iya yi. Ba wai ni kaɗai zan yi ba, wanda za mu iya yi gaba ɗaya jama'ar da ke amfani da wannan TimeBucks ɗin za su yi amfani da wannan aikin suna yi. So nan kuma idan kuka gani, ga money available to earn ɗin nan. So money available ga nan sun saka dala 66 da wani abu, wanda shine za ku iya ci a yau, na yau kenan ko. So ga kuma pending earning, wanda idan muka yi aiki, ga pending earning nan, abin da ba a mana approving ba, amma mun fara aikin, ana jiran a mana approving, a tabbatar mana da mun kammala wannan aikin daidai ko ba mu kammala ba. So ga ayyukan nan da task details. So a nan gurin ga wani Pocket Broker trading nan da suka bamu, suna buƙatar mu je mu sign up da su, mu yi amfani da email namu, amma yana buƙatar ya ɗauki mu a cikin minti 2 ake so mu kammala wannan aikin. Gashi nan. So abin da zaka yi kafin ka fara aikin, ga wani guri aka ce instruction. Instruction ɗin zaka zo ka danna akan instruction kamar ka ga da abin da ake buƙatar ka yi a wannan aikin. So ga nan sun ba mu link, za mu downloading na app, mu je mu buɗe shi. So ga nan, ka tabbatar ka karanta wannan instruction ɗin. So bayan ka karanta shi, sai ka danna akan view ɗin nan. Idan ka danna view ɗin nan, ga wasu nan bayanai nan, sai ka danna "I understand" idan ka amince, sai ka danna continue task ɗin nan. Idan ka danna akan continue task kamar haka, so ku tsaya ku kasance ne step by step, domin shine zai ba ku damar ku fahimci yadda ayyukan suke. So bayan kun danna akan view task kamar da gani, so idan ka danna akan view task, zai baka damar ka sauke app ɗin kamar da gani. So ga ya bani abun nan, ga Pocket Broker ɗin nan, go to task, zai bani damar in task kamar da gani. Ga nan, ga abin da za mu yi accumulate nan idan mun yi wannan aikin. So kamar da gani, ga nan rating, ga abin da za mu yi accumulate 0.68, ga abin da ake buƙata a nan wurin. Sai ka ɗan yi scrolling, sai ka danna akan start completion ɗin nan. Idan ka je ka buɗe ka abin da za su iya buƙatar ka turo musu screenshot, sai ka danna akan start confect ɗin nan. So ga link nan ya baka, za ka yi amfani da wannan link ɗin, sai ka je ka amfani da shi. Idan kuma wannan aikin zai baka wahala, sai ka zo ka dawo baya, ga wani task nan, sai ka danna akan task. Bayan kana akan task kamar haka, idan irin wannan zai baka wahala na downloading kenan, sai ka zo ka yi back. To ga wasu ɓangaren task nan daban-daban a nan gurin, suna buƙatar mu install na TimeBucks a Android app namu. So za mu samu 0.6 idan mun install na app. Ga nan za mu samu 0.065. Nan kuma suna buƙatar mu je mu liking a page na TimeBucks. Shi ma idan mu zo mu danna akan view ɗin, za mu samu link, za mu zo mu samu link ɗin wanda za mu je mu shiga mu join. Sai ka ɗan yi scrolling, ga link ɗin TimeBucks ɗin, sai ka zo ka danna, zai kai ka inda za ka je ka yi. Bayan ka gama, zai buƙaci screenshot, sai ka je ka ɗauko wannan screenshot ɗin ka tura musu. Misali, idan za ka yi, za ka zo ka danna akan start, go to ɗin nan, ina ka ce go to ɗin nan, sai ka danna akai kamar haka, sai ka danna akan continue ne, okay.
Sai ka zo ka danna akan OK. So ga dai ayyuka nan kala kala, nan kuma subscribing ake so a yi. So za a samu 0.2. Subscribing ake so ka je ka yi a nan wurin. So ka tabbatar ka karanta irin wannan ɗin, ga nan ana buƙatar ka gama akan minti 2. So ga nan ka karanta instruction, ka duba biyu ɗin nan ta yadda za ka samu damar kai abun nan. Wasu ka kula, wasu a nan wurin suna buƙatar ka turo screenshot, wasu kuma ba sa buƙatar ka dinga turo screenshot bayan ka kammala aiki. So idan suna buƙatar ka turo screenshot, a nan gurin za ka ga sun ce suna buƙatar confirming na screenshot. So a nan gurin kuma click and subscribe to confirm. Idan ka danna kai subscribing, sai ka danna akan misali start ɗin nan kamar haka. Idan danna akan start ɗin nan kamar haka, so ga nan suka ce ga yadda aikin yake, instruction, go to here, danna akan time box ɗin nan, zan je in subscribing. Bayan na yi subscribing ɗin, proof instruction, submit subscribe, shine bayan nan na aikin sai na subscribing, sai na yi screenshot kai. Bayan na wannan screenshot ɗin, za su buƙaci in tura musu wannan screenshot ɗin a wajen browse image ɗin nan. Zan zo in danna akan browse image, sai in zo in ɗauko wannan screenshot ɗin a gallery ɗin wayana, sai in zo in saka musu. Bayan na saka misali, sai in zo in danna add this task nan my favorite, sai danna akan submit for approval ɗin. Ina tura, so shikin na tura wannan aikin, zan samu damar suna duba suka yi review suka ga na daidai, za a fara bani wannan kuɗin. So bayan nan na gama akan wannan, so akwai ɓangaren games. Idan ka zo ɓangaren game, misali ga nan prize pool ɗin su $2,000 suka sa. So ga nan akwai game kala kala, akwai Taros, akwai Bitlab, duk wanda ka zaɓa dai shikenan. Misali ana ɗaukar Taros kamar haka, Taurus ko Taurus, kamar da ku gani, ga nan na zaɓa. So ga nan yadda ake yi, zai baka gyama-gyamai. So shi wannan za ku ga suna bada kamar point ne, amma za a iya ana converting nashi zuwa dala. So abin da ake yi shine akwai task, shi ma akwai games. Ga task nasu, ga kuma gaming. So ga dai shi nan, shi ma duk game ɗin da ka zaɓa a nan gurin, za ka danna kan shi kamar haka, za ka ga bayanan da ake buƙatar ka yi. So nan ga goal ɗinsu, abin da suke buƙata ka yi, burin ka, abin da ake buƙata ka. Misali a nan gurin idan ka buɗe game ɗin, open the game, za ka samu 0.07. Idan ka buɗe game, misali idan ka buɗe game ɗin, za ka samu 0.07. So nan kuma reach mission level 4 with else. Nan kuma idan kana amfani da game ɗin har ka kai level 4, za ka samu 11.21 point ɗinsu. So ga dai shi nan kuma idan ka kai level 30, idan kana amfani da game ɗin fa kenan, kana amfani da ita, kana amfani da ita, so shine zaka kai irin wannan level ɗin, shine zaka kai suna baka kaza kaza. Ga dai shi nan, sai ka zo ka danna nan kuma zai ɗauke ka 30 days ne gaba ɗaya, a kwana 30 ake so ya gama. Amma nan wurin idan kun kula akwai na kwana ɗaya daga nan gurin. So akwai daga kwana 7 ya fara. Idan ka kai level 70, kwana 7, sai ya zo kwana 14. Sai ka zo ka danna akan play to earn ɗin nan in kana so ka yi, sai ka danna akan play to earn. Idan ka danna akan play to earn kamar haka, so ga nan danna akan play to earn. So bara mu ga me zai nuna. So zai buƙaci ka sauke shi a Play Store ne. In ba a Play Store ka sauke shi ba ko kayi, ba abin da zaka ga kuɗin ka na ƙaruwa. Sai ka je ka install nashi a Google Play Store kamar haka. Idan ka install nashi a Google Play Store, shine zaka samu damar ka amfani da kai install nashi. Sai ka zo kana shiga kana abun nan. Idan ka kai level kaza, za a dinga ajiye maka kuɗin ka. Kai level kaza, za a ajiye maka kuɗin ka, sai ka install ka ke amfani da wannan game ɗin. So bari mu koma ba, mun gama da Taurus kamar haka, sai kuma Bitlab. Bitlab kusan duk dai abu ɗaya ne, amma dai akwai bambance bambance. Bayan time box ɗin ya buɗe, ga game, ga kuma offers. So wani lokaci za ka ga ba sa samun games. Idan ba a samu muku ba, ga nan not available, not offer available. So a yanzu ba wannan games ɗin da ka ba wannan offer a nan wurin. So amma wani lokaci za ka ga suna sawa. Ga kuma duk da dai suna abubuwa kala kala da ake yin game ana samun kuɗi. So bari in taƙaita dai. Idan na yi back kamar haka, ga kuma survey nan gurin. Na yi bayani akan survey ko? Na yi bayani akan survey ɗazu. So za ku je ku iya cika shi. Ga kuma offer walls, ga shi nan. Shi ma offer wall ɗin duk kusan gaba ɗaya suke, ga shi nan. Kowane aiki ka tsaya ka tabbatar ka karanta shi. In ma ba za ka iya karatu ba, ka jin turanci sosai, kai amfani da AI, kai amfani da AI domin zai taimaka maka wajen kake samun kuɗi sosai. So nan kuma ga push click da ake yi. Ga push click, shi ma ana samun kuɗi ta hanyar click, kai clicking. Misali ga bayanai da yadda ake yin clicking ɗin. So za ka danna kan get push click ɗin nan. So ga to survey, go to survey, go to game. So misali an mu danna akan go to survey, amma yana buƙatar idan kai aiki ne, ka yi aiki irin ka yi aiki ɗin sosai, shine zai baka damar wannan kake push click ɗin nan. So nan gurin ga wannan yana buƙatar mu abun nan. Nan ma wani survey ɗin yana buƙatar mu yi a ɗauki minti 6, za mu samu 0.1, ga shi nan a nan wurin. So shi kuma idan na yi back kamar haka, ga gurin click, shi ma shi ne za ad click, shi kuma wani talla ne za a dinga baka.
So zai verify ɗinka domin ya tabbatar kai ba robot bane. So bara mu ga na yi verify, yana verify. So ga na ce success. Bayan ya gama success, zai baka damar ka click, sai ka danna akan buy, click here ɗin nan na ƙasa. Idan ka danna akan buy, click here, so a haka zai baka damar kake abun nan, kake earning a haka ta hanyar clicking ɗin nan. So abin da zaka yi yanzu shine bari ne back a sai wajen refer. Sai ka zo ka danna akan wajen refer ɗin nan, domin shi ma yana da matuƙar muhimmanci sosai. Sai ka danna akan refer ɗin nan. Idan ka danna akan refer kamar haka, so bara mu jira ya buɗe. Idan ka danna akan refer ɗin nan, so ga nan ya buɗe kamar yadda kuke gani. So ga yanayin tsarin referral nasu nan. Idan kai register, first sign up, za ka samu 0.4, amma 0.2 suke bayarwa instantly, nan take za ka samu 0.4. Akwai kuma na biyu wanda zai baka bonus randomly $50 suka ce, amma sai idan mutum yana amfani da shi, sannan kuma idan mutum ya samu damar cire wani adadi. Misali, idan mutum yana amfani da shi, misali ya kai minimum abin da zai cire, misali mutum ya kai adadin abin da zai cire, kamar misali $10, idan ya yi withdrawing ɗinta, kai kuma kana da $1, so suna ware maka 10% na abin da idan mutum ya cire, ana ware maka 10% wanda idan mutum ya cire kai ma ka samu wannan kwasan. Sai kai copy na wannan link ɗin, kai sharing wa abokanka su buɗe shi. Idan suna amfani da shi, zaka samu abin da ake cewa commission. So sai kuma yadda ake cire kuɗi. Cire kuɗin su suna cirewa ne ta automatic, sannan kuma ana withdraw Monday to Friday ne. Idan zaka cire kuɗi a nan wurin, zaka zo ka danna akan settings. Idan ka zo ka danna akan payment ɗin nan kamar haka, za ka ga ba zai baka button ɗin da zaka yi withdraw ba. So ga nan, danna akan settings kamar haka, ga nan za ka ga ba zai baka button ɗin da zaka yi withdraw ba, domin ana withdraw ne automatic. Da zaran kuɗin ka kai $3, za ka iya cirewa in har ka seta wallet ɗinka ba tare da ka ce a tura ma kuɗinka ba. In har kuɗinka ya kai $3, za a turo maka kai tsaye ba tare da ka yi requesting na payment ba. Za a tura ma kuɗinka kai tsaye. Yadda ake setawa shine, misali in kuma baka so ka seta, kana so kuɗin ka ya taru, so idan baka seta wannan wallet ɗin ba, ko kuɗin ka ya kai dala nawa ne, so ba za a tura maka ba. Dole sai ka zo kai wannan setting ɗin na payment method. So idan zaka seta, zaka zo ka ɗan yi scroll a dashboard kamar haka. A ɓangaren nan zaka zo ka danna akan wajen settings ɗin nan, ga wajen alamar settings nan, sai ka taɓa akan settings. Bayan ka taɓa akan settings kamar haka, sai ka ɗan yi scrolling kamar haka, ka ɗan yi scrolling down. Okay, bayan ka taɓa akan abin nan, bayan ka taɓa akan setting kamar haka, ga wani guri inda aka ce payment. Nan gurin payment shine zaka zo kai setting nashi. Ka danna akan setting kamar haka, payment kai. Bayan kana akan payment kamar haka, zaka ga bayanai na withdraw ɗin da abin da ake caja. Misali suka ce minimum withdraw, idan kuɗin ka ya kai $3 shine zaka iya kai withdraw, shine zaka iya kai withdraw. Ana withdraw Monday to Friday, kamar da zuwa Friday ana withdraw a wannan lokacin. So sai ka zaɓi payment method wanda kake so ka yi amfani da shi. Ga ATM nan, ga kuma Litecoin, PayPal, Visa, ga dai shi nan, ga coins coins nan kala kala, sai ka zo ka zaɓa. So misali dan da Litecoin, so ni na fa gaskiya na fa amfani da Bitcoin, so zan zaɓi Bitcoin a nan gurin. Ya danganta da coin ɗin da kake so ka yi cire da shi. Misali idan zaka yi amfani da Bitcoin, akwai fee da ake ɗauka. Misali idan kuɗinka bai kai, misali idan zaka cire, dama minimum withdraw $3 ne, idan zaka cire $3 a ciki, za a caje ka 0.5. Idan kuma kuɗinka ya kai $5, so ba za a caje ka wani charges ba. Kawai sai ka zo ka copy wallet address ɗinka na Bitcoin. So ka shiga exchanger ko kuma wallet na crypto, ka searching ɗin Bitcoin, zai baka coin na abin nan na Bitcoin. Sai ka zo ka paste na a nan wurin, sai ka danna akan update payment method ɗin nan. Shikenan, kana updating nashi, shikenan, da zaran kuɗin ka kai minimum kamar $3, automatic idan Monday ta yi zuwa Friday za ka ga kuɗin ka sun higo. So wannan hanyar kenan da ake samun kuɗi ta hanyar amfani da wannan time.